Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abubakar Ahmad Bichi, Director General, Cottage Trade and Street Hawking Agency, Kano State. Cikin ikon Allah, yau 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda ya daidai da 20 ga watan March, shekara ta 2025, na ziyarci 'yan tukwane wanda suke akan titin Gaya zuwa Wudil, wanda wannan wuri ne mai matuƙar tarihi, wanda yake shekara da shekaru ana yin tukwane ana sayar da su a wannan waje. So cikin ikon Allah, a ƙoƙarin mai girma gwamnan jihar Kano da kuma nauyin da ya ɗora mana na a tabbatar da an fito da hanyoyi, an bunƙasa ƙananan sana'o'i, wannan ta sa muke ta zagaye tun daga ranar da muka shiga ofis, ba mu zauna ba. Wannan ta sa yau na je wannan waje kuma na ga halin da wannan waje yake ciki. Cikin ikon Allah, kasuwancin bai tsaya ba, ana yi, to amma dai suna cikin matsananciyar yanayi, musamman economy ɗin wurin. Kamar a misali, na tarar suna ƙona kashin dabbobi, ko in ce kashin shanu, a matsayin abin da suke amfani da shi wajen gasa tukwane, instead of a ce sun yi amfani da ice. To amma saboda yanayi na abubuwan da suka tsinci kansu, ya zamto cewa sai dai su ɗau kashi su ƙona, kashin dabbobi, wanda wannan kuma yana da illa ƙwarai da gaske, wanda in aka ɗauka ƙona irin wannan abubuwan yana yaɗa bacteria, sannan long term exposure ma yana iya resulting to kamar lung cancer haka da dai sauran cututtuka irin wannan. So insha Allahu mun tattauna da su kuma sun gaya min kaɗan daga cikin abubuwan da suke da buƙata, ko in ce suke so gwamnati ta dube su ta wannan ɓangare, duba da yanayin da ake ciki ɗin ƙwarai da gaske, wanda kuma na ba su assurance mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, tun da ya zo dama bai zauna ba, kullum burin shi ne a bunƙasa economy ɗin jihar Kano, wanda kuma shine abin da ake ta yi a ɓangarori ma da dama. So insha Allahu za mu yi duk mai yiwuwa domin mu tabbatar da cewa wannan guri su ma an dube su. Sauran masu ƙananan sana'o'i wanda wataƙila ba mu riga mun zo ba, in Allah ya so ya yarda muna nan tafe, kuma insha Allahu mai girma gwamna yana tare da ku 100%. Lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.